Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'a ƴan uwa waɗanda muke tare da su a wannan rana ta 10 ga watan 11 a hijira ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 a miladiya 2025. Rana ce wadda alhamdulillahi za mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka wanda aka fi saninsa da Ruhul Adab. Littafi ne wanda Maulanmu Shehul Islam wa Qudwatul Anam wa Misbahuz Zalam Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi, ba dan wani abu ba, ya yi shi ne saboda tsarkake zuciya. An yi wannan littafi ne saboda ladabi da koya mutane ladabi, kamar yadda shi littafin kansa da an zo zai nuna ma abin da yake nufi kenan, ma'ana Ruhul Adabi, ruhin ladabi. Wannan littafi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ba don wani abu ba saboda kasancewarsa yana taimaka ma al'umma wajen ladabinsu ya kasance yana da tabbataccen ladabi ƙwarai da gaske. An yi shi ne akan tasawuf da akhlaq masu kyau, musamman in ka dibi shi hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda mala'ika ya zo yana mai tambayoyi, ba ni labari akan sha'anin me ke tauhidi, me ke sallah, me ke azumi, me ke zakka, me ke haji. To can ƙarshe sai ya ce fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari menene ihsan. Al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shi ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa to shi yana ganin ka. To shi wannan littafi Maulanmu Shehul Islam ya yi shi ne akan gyaran zuciya, ma'ana akan ihsani. Abin da ke ihsan shine tasawuf, abin da ke tasawuf shine gyaran zuciya. Dan duk ko menene in an gyara zahiri to kuma akwai zancen gyara zuciya ta ciki, wadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisai da yawa. Ayoyi na Qur'ani sun zo da yawa akan maganan gyaran zuciya. Ita zuciyar nan tana da matsaloli ƙwarai da gaske, shi yasa zaka ga mafi yawa da bayan Allah na gari sun tafi wajen zancen gyaranta. An yi littattafai da yawa, an yi maganganu da yawa, masu tafsirai sun yi bayanai akan maganar gyaran zuciya, musamman inda Allah subhanahu wata'ala yake ambata zuciya ƙwarai da gaske, a hususan in ka tafi a cikin suratu Yusuf, inda Ubangiji Allah ke cewa wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. A ita rai mai horo ce da mummuna sai dai wanda Allah ya tausaya masa. Kuma in ka tafi a cikin suratul qiyamati zaka ga inda Allah ke maganar nafsu, la uqsimu bi yawmil qiyamati wa la uqsimu bi nafsil lawwama. Malamai sun kalkasa zuciya kashi kashi. Akwai al'ammara bisu'i wanda Allah ke cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Akwai lawwama mai zargin mai ita, la uqsimu bi yawmil qiyamati wa la uqsimu bin nafsil lawwama. To ba muna neman mai magana kashe-kashen ruhin ba ne ko zuciya ba ne ba, a'a, muna so mu yi maganan abin da malamai suke yi saboda gyaran zuciya. Dan komi kake yi in zuciyarka bata gyaru ba, dan ka ba da ibada ta zahiri ka yi ta yadda aka ce a yi, to amma a cikin zuciya akwai wani naƙasu a ciki, ko ujubu ko riya'u ko ru'yatul fadli ko sum'a, to wannan abin yana ɓaci. Zaka ga mai hadari da ya tashi zai magana sallah, zai magana ibada, to ibada ce zai yi mususan sallah, to sai yayi ƙoƙari baki ɗaya ƙoƙarin ya gyara mana zuciyarmu dan mun ibadan nan ta tahi zuwa ga Allah sosai. Sai ka ga wa yajibu alaihi kaza, wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi, wa gashi nan wal ujubu war riya'u was sum'atu, diye wannan bayani. Zaka ga Imam Nawawi lokacin da zai yi Riyadus Salihina, to babban abin da ya fara da shi babul ikhlas, sai da ya fara da babul ikhlas saboda gyara zuciya ko menene za kai Ka yi shi saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Kuma in muka dubi Alqur'ani, zaka ga yana gaya mana ita nafsu ɗin nan, in mutum ya sake ta ta yi abin da take buƙata, to za ta kai shi cikin haɗari ƙwarai da gaske, za ta sa shi cikin haɗari mai yawa. Allah na faɗa cikin Suratul A'ma, yana cewa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Fa amma man baga wa asara al hayatid dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. To saboda haka gyaran zuciyan nan yana da muhimmanci ƙwarai, shi yasa zaka ga malamai suna magana gyaran zuciya ƙwarai da gaske. In ka tafi cikin Suratul Shamsi, zaka ga Ubangiji Allah na cewa wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya rantsuwa da rai da irin daidaita wanda ya mata, ko da wanda ya daidaita ta, ya ce ya sanar da ita fajircinta da tsoron Allahnta. Kuma sai ya gaba da ce mana qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Hakika wanda ya ƙoƙari ya tsarkake ransa ya samu babban rabo, kuma wanda ya turbuɗe ransa ya sanya ta cikin ƙazanta, ya abin da yake buƙata da ita, to hakika ya taɓe. Wannan mun yi wannan muƙaddima ne ta zancen gyaran zuciya kuma da maganar nafsu, saboda Shehu Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi littafin nan nasu mai albarka ba don wani abu ba, saboda gyaran zuciya, saboda tasawuf. Kuma ba shi kaɗai ba, in ka tafi ka tafi za ka ga malamai da yawa ko da ba su yi littafi akan gyaran zuciya ba, to in sun yi littafin nasu to sai sun kawo zancen gyaran zuciya a ciki. Susan da yawa za ka ga littattafai ko da akan fiƙihu aka yi su, za ka ga akwai littafi da ake ce mashi Murshidul Ma'in, za ka ga da ya tashi ya yi muƙaddamar shi, ya gabata da ƙawa'idul Islam duka baki ɗaya, da tauhidi da sallah da azumi da zakka, to baki ɗaya ƙarshe sai littafi na tasawuf, ma'ana na gyaran zuciya. Ya yi wannan littafi ya bayanai cikinsa baki ɗaya, yashabu shehan arifal masaliki ya kihi fi dariqihil mahaliki, biye bayani irin yadda ya kamata mutum ya abuci shehu, kamar yadda shi ma Maulana Shehul Islam za a ji nan gaba ya zo ya yi wannan magana. In ka ɗauki Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu, da ya littafin sa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, to da ya maganan littafin shi ya komi ya magana, to sai da ya kawo magana tasawuf a ciki daga ƙarshe, sai ya magana sufanci shine gyaran zuciya a cikin ƙarshen littafin sa. Ya yi magana yadda ko menene ya nuna ga yadda sunna ta ce a yi shi, ga kuma irin abin da aka yi mara kyau na kage-kage na biɗa a ciki. Shi ma tasawuf din sai ya magana tasawuf a sunnance da kuma tasawuf a yadda aka ƙage wasu abubuwa a cikin tasawuf ɗin. Kaga ya magana gyara zuciya kenan. Kuma in ka dibi mai Izziya shi kan shi, wannan littafi da muke karanta, littafin fiqh, to shi ma can ƙarshe ƙarshen littafin sai da ya magana tasawuf, ya magana gyaran zuciya. Ba shi saboda haka a gyaran zuciyar nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa Maulan Mushayil Islam radiyallahu anhu da ya yi littafin sa, wannan littafi mai albarka, da ya fara shi, to sai ya fara abin da ya fara dama dan a gane shi shekhi ne wanda ya zo saboda gyaran zuciya. To da ya tashi zai fara littafin sa, duka baki ɗaya talifin da ya fara yi, ko da yake wasu ruwayu sun ce akwai wasu talifan da ya yi, to amma wasu sun ce wannan littafin shi ne wanda ya fara yi a rayuwarsa, tunda ai zai gaya mana can cikin littafin ƙarshen sa, wani bani ihda wa ishirina sana maziratun maqbulatun mustahsana, yana ɗan shekara 21 ya wannan littafi. To amma dai kowane abu ana yin shi ne saboda a gane manufarsa. Manufan Maulan Mushil Islam da ya yi mamu, to shi shehi ne, malami ne wanda a cikin zamaninsa abin da zai kula da shi ilmin tasawuf, ma'ana ilimin gyaran zuciya. Shi yasa talifin da ya fara yi ma duka baki ɗaya a rayuwarsa, to ya yi shi ne a maganar ladabi da kuma gyaran zuciya. In an sha Allahu, shi yasa shi Maulana Shehul Islam ya fara da wannan littafi mai albarka wanda ake ce da shi Ruhul Adab, ma'ana ruhin ladabi. In kana da ladabi, kuma abin da ake nufi ladabi, mu Hausawa da an ce ladabi, wani ladabi gare, sai mu ɗauka a mai tsugunnawa yana gaida mutane, bai girmama mutane haka yana. Akwai ladabi na al'ada, akwai kuma ladabi wanda shari'a ta buƙaci a yi.
Saboda haka ladabi wanda shari'a ta ce a yi, irin wanda Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ladabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake faɗa a cikin hadisi na cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah shi ya ladabtar da ni kuma ya kyautata mani ladabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya ladabtar da shi, shi kuma ya ladabtar da sahabbansa, suka ladabtu a gabansa, suka koya ma mabiyansu ladabi irin wanda aka samu ladabi wurin manzon Allah. Su kuma mabiya suka ci gaba da koya mutane wannan ladabi, wanda alhamdulillah har shine yanzu ya zo a Maulana Mushil Islam ya ga cewa shi kanshi ladabin, to akwai ladabin zahiri, akwai kuma ladabin wanda yake da ruhi. To shine ya tsuntsunto wasu abubuwa muhimmai yake ya ambaci wannan littafi nasa, yana ce da shi Ruhul Adabi, ma'ana ruhin ladabi. A duk abin da za ka yi na shari'a ko na addini, to ya kamata kai tsinkaya a bisa wannan abin da Maulana Mushil Islam ya faɗa cikin wannan littafi wanda ake ce mashi Ruhul Adabi. Saboda haka shi ne Maulana Mushil Islam ya wallafa wannan littafi ne yana ɗan shekara 21. An ce lokacin da ya fito da shi wannan littafi, mahaifinsa ya mamaki ƙwarai da gaske da ya ga cewa ya hiddo wannan littafi, wanda alhamdulillahi shi wannan littafi wajen matsayin ladabi za ka kwatanta shi kamar ahadari ne wajen matsayin sallah. Ba za ka san ahadari matsayin wajen sallah ba da irin ƙoƙarin da mai ahadari ya yi wajen gyara sallah da kuma sanin muhimman nukuloli da ya kawo cikin sallah ba, sai in ka shiga cikin ahadarin. To haka kuma shi ma Ruhul Adabi ba za ka san muhimmancin shi ba da muhimmancin karatun da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo a ciki ba, sai in Allah ya ma dama ka shiga cikin manya-manyan littattafai na tasawuf irin su Hikimar Ada'iyya da sharhinta, da kuma irin littattafai su Qutul Qulub. Ma'ana in ka shiga cikin irin su babban littafin Jawahirul Ma'ani, su Buguya, irin su littafin nasa shi Maulana Shehu Islam radiyallahu anhu, wanda sai da ya Ruhul Adabin sannan ya shi, wanda ake da shi Kashful Ilbasi, da irin manyan littattafai na bayan Allah. To za ka san ashe Maulana Shehu Ibrahim ba ƙaramin aiki yayi ba, wanda Allah ya bashi wannan haske na ilimi da haske na walitaka, ya zo ya yi wannan littafi tun yana ɗan shekara 21. Saboda haka insha Allahu in Allah ya dawo da mu a wani lokaci nan gaba, za mu ci gaba da bayani akan wannan littafi, musamman mu shiga cikin shi da kuma irin yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya koyar da mu wannan ruhin ladabi gwalgwadon ƙoƙarin mu. Alhamdulillahi, muna fatan wannan mu'assasa da ta gabatar ke gabatar da wannan shiri na wannan Ruhul Adabi, muna fata Allah ya mata jagoranci, kuma wannan tasha Allah ba ta kabuli, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadari wa miqdaril azim.